الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imarsa da ya ƙara jaddada ta a gare mu, ta tsawaita rayuwarmu zuwa wunin yau Alhamis 18 ga watan Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah ta'ala yau ma ya sake ruwan haɗuwarmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah ya ƙara maganin albarka da aminci, albarkaci al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzonsa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau ma karatunmu zai ci gaba kamar yadda muka saba. Jiya mun yi karatu cikin Suratu Quraish, wanda mun je ƙarshe, wanda cikin wannan sura mai albarka akwai darussa masu yawa wanda ya kamata mu ɗauka domin mu hau tudun mun tsira, mu kai ga nasarar rayuwar duniya da lahira. Mun ji yadda Allah ta'ala ya ba da kariya wa garin Makka albarkacin ɗakin Ka'aba da ke garin, ya kuma samar wa Larabawa da izza duka a albarkacin wannan ɗaki, wanda a jahiliya, kamar da jiya muka haska wani ɓangare na bayanin, suna da wata al'ada da ake da shi tun da, shine duk wata daula da ta yi ƙarfi, to ba za ta bar wani gari ko wani ƙasa ya taso da ƙarfinsa ba. In ta ji labari, za ta je ta kame garin ya koma ƙarƙashin ikonta don kar ya zame mata barazana. To duk irin wannan al'amari yana cikin abin da Allah ya ni'imta garin Makka da shi, ya zama irin wa'annan masu zuwa suna mulkin mallaka wa garuruwa, suna kafcirin na gari, Allah ya haramta musu zuwa garin Makka. Sannan garin duk da waje ne mai tsaunukan duwatsu, mai sahara, ba su da yawan nau'ikan itace da tsirrai, amma Allah ta'ala ya azurta garin da abinci nau'i-nau'i. To shi azurtawa da abinci nau'i-nau'i wannan ya faru ne sakamakon addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam da ya wa garin, a lokacin da Allah ya umarce shi ya taho da matarsa da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, akan ya zo ya ajiye su a wannan gari na Makka. Yayin da ya zo ya ajiye su a wajen, ya ajiye su ba ruwa, ba abinci, ba mutane. Gashi kuma umarnin Allah ne.
Domin da ya ɗauko uwar da ɗan ya kawo su wajen ya ajiye su, bai ce musu komai ba. Da ya ajiye su kawai sai ya juya zai tafi. Yana tafiya sai uwar ɗan kenan, matar tashi, sai ta kiraye shi. Da ta kira shi sai ta ce masa, yanzu ka zo ka ajiye mu a nan dajin Allah, ba kowa ba komai, kuma ka kama hanya ka juya za ka tafi. Ta yi masa magana bai amsa mata ba, saboda Allah bai ba shi izinin ya ce mata komai ba, kuma shi annabin Allah ne. Bai kuma juyo ya kalle ta ba. Ƙarshe sai ta tambaye shi, ta ce da shi, Allahu amaraka bi hadha? Allah ne ya umarce ka da yin hakan, ka zo ka ajiye mu ni da ɗana ka tafi, ka bar mu a wajen nan? Sai ya mata ishara ba tare da ya waiwayo ba, ya ɗaga kai akan na'am. Sai ta ce, to idan falan yudayya'ana Allah, tunda haka ne ko to mun tabbatar Allah ba zai tozarta mu ba. Da haka ya tafi ya barta da yaro, shi kuma ya kama hanyarsa ya yi tafiyarsa. Lokacin da ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya tabbatar ba sa ganinsa, sai ya juyo ya kalli garin, ya kalli ɗakin, sai ya ɗaga hannu sai ya addu'a. Yana daga cikin addu'an da ya yi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Yayi addu'a ya ce, ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamo amintaccen gari wanda ake samun nutsuwa a cikinsa, sannan kuma ya Allah ka azurta ma'abota garin da nau'ika daban-daban na 'ya'yan itace da kayan marmari. To wannan addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa garin, sai ya zama Allah ta'ala ya sanya wa garin albarka, ya zamo ga aminci, sannan kuma ga wadata na kayan marmari da 'ya'yan itace. To wannan yana daga cikin wannan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wannan gari na Makka, wanda har Allah yake goranta wa Qurayshawa wannan ni'ima da ya musu a wannan sura ɗin. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar ya amsa addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam, a yadda Allah ta'ala yake cewa, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Shin mutanen garin Makka ba su gani ba, mu ne muka ba su dama a wannan gari na harami ya zamo shine mazauninsu, harami ne amintacce, mun sanya ganin girman garin da mazauna garin a zuciyar Larabawa, sannan mun ɗauke hankalin masu kawowa hari da mulkin mallaka da mama, mun ɗauke nan muka sanya wannan gari ya zama juba ilaihi tamaratu kulli shay, waje ne wanda dukkanin wani nau'in 'ya'yan itace da yake a duniya ana ɗebo shi a kawo shi garin dunna, saboda arziki abin. Duk wanda ya je Maka ka tambaye shi, ga su Alaji nan, ba za ka je ka ga bishiyoyin mangwaro a Maka ba, ba za ka ga bishiyoyin lemo, ayaba, kaza kaza, ba za ka gan su a garin ba. Amma kuma za ka ga ayaba kamar yanzu aka tsinke ta a jikin tushenta. Ayaba ne da ganta saba saba, ko ƙwarzane babu a jikinta, ba baki ba ƙwarzane, kamar ka cinye ta da ɓawon. Saboda me? Wannan addu'a. Annabi Ibrahim ya yi addu'a kuma Allah ya amsa. Za ka ga ganyen alayyaho shar fresh, kuma daga wata ƙasa fa aka kawo, ba wai daga wani gari ba, daga wata ƙasan aka ɗauka aka kai garin Makka, amma aka da gan shi fresh ɗin shi, kamar yanzu aka tsinke shi a bakin lambun aka fito da shi waje. Haka za ka ga abarba, haka za ka ga apple, haka za ka ga kankana, kowane irin nau'in 'ya'yan itace da ka sani na duniya Allah ya hukunta za a ɗauka a kai can, sai an zaɓi mafi kyau ɗin ma a kai musu. Ko mai kuke nomawa, kuke da bishiyoyin, ku ci bara gurbin, ku ci bagen, su kuma a kai musu mai kyau, saboda an roƙa musu kuma Allah ya amsa. Shi yasa duk wanda aka cire masa san ƙasarsa an cuce shi. Duk wanda aka nuna masa ƙyaman yi wa ƙasarsa addu'a an cuce shi. Annabi Ibrahim kun ga matansa da ɗansa ya ajiye, amma sai da yi ne, sai da yi wa garin addu'a. Allah ya ba su arziki kuma ya amintar da su. Don haka Allah madaukakin sarki ya ba su ni'imomi da yawa da ba za su ƙirgu ba. A wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Cikin suratul Rum ko ai Ankabut ƙarshe ƙarshen ta. Allah ya ce shin ba su gani ba ne mu ne muka sanya garin su na Makka ya zama harami amintacce, wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana zuwa ana kwashe mutane, ana ɗiban su, ana kashe na kashewa, a mallaki wanda za a mallaka, a bautar da su a garuruwan da suke gefen Makka. Amma ita garin Makka mun hana a shigo a yi ma mutanen garin Makka wannan mugun aiki. Allah ya ce yanzu da barna ne mutane za su ba da gaskiya su butulce wa ni'imar Allah. A wani wajen Allah ta'ala ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baital haram qiyaman lin-nas. Allah madaukakin sarki ya sanya ɗakin Ka'aba, wannan ɗaki ya zama haramtaccen ɗaki ne da Allah ya girmama shi, ya daraja shi, ya hana yin ba daidai ba a wajen, sannan kuma ya zama rayuwa matabbata ga mutane. Da haka bayan Allah wannan gari Allah madaukakin sarki ya sanya masa albarka, ya ɗaukaka darajar shi tun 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 tuni, kuma har yanzu yana da wannan daraja ɗin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Da haka babu wani gari a baya Allah ya riga ya zaɓe shi, ya zaɓi wannan gari kuma ya bashi wannan irin matsayi. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi ko in ce wannan sura mai albarka, daga cikin abin da malamai suka cire wanda suran take shiryarwa a kai shine akwai bayyanar da gudanarwan Allah Maɗaukakin sarki da hikimarsa da rahamarsa a matsayin Allah Maɗaukakin sarki na wanda shine gwani mai jin ƙai. Sannan cikin abin da suran ta shiryar da mu akwai bayani ifdalillahi ta'ala ala quraishin wa ni'amihi alaiha, bayanin falalan Allah Maɗaukakin sarki da ya fifita Qurayshawa da kuma ni'iman da ya musu, wanda al'amari ne wanda yake buƙatan godiya a kai. Ala amma wa lam tashkur, ba su yi Allah godiya. To irin kamar kamarceceniya da Najeriya kenan, ga wadata ga aminci, amma aka gagara godiya wa Allah. Yanzu ga irin halin da ake ciki, ga tsadar rayuwa, ga tsoro. Allah ya dawo mana da aminci cikin ƙasarmu, Allah ya dawo mana da yalwan arziki da wadatuwa a hannunmu da kuma zukatarmu. Abu na uku shine malam ya ce wujubi ibadatillahi ta'ala wa tarki ibadati man siwahu, wajibcin bautawa Allah madaukakin sarki da kuma gujewa bautan wani wanda ba shi ba. Tunda Allah ya ce to tun daga yanzu ni'iman da ya yi musu, to lallai ya kamata su bautawa Allah ubangijin wannan ɗaki. To har mu ma mutanen Najeriya abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu kaɗaita Allah da bauta, domin a hakan ma akwai ni'imar da ya mana wanda ƙasashe da yawa ba su samu irin ta ba. Abu na huɗu, wujubu shukri ala ni'am wa shukriha hamdan lillahi ta'ala alaiha, wajibcin yi wa Allah ta'ala godiya akan ni'imomi, wanda godiya akan shine mutum ya yi furuci da bakinsa akan ta, Da kuma ya yabi Allah akan wannan ni'ima da Allah ya masa, sannan kuma wasarfiha fi mardatihi, ya karkatar da dukiyan ya riƙa ciyar da ita cikin abin da yake akwai yardan Allah a cikinsa. Abu na biyar na ƙarshe da malam ya cire mana, ya ce al-it'amu min al-ju'i wa ta'minu min al-khawfi, ciyar da mutane daga yunwa da amintar da su daga tsoro, alaihi ma madaru kamili ajhizatid daula, a kansu ne gudanuwa cikakke na shirye-shiryen kowace ƙasa yake gudana. Farqad duwal al-yawm, ƙasar da tafi kowace ci gaba da ɗaukaka a yau, wa qabla al-yawm, da ma a baya, ita ce ƙasar da ya zamo take da isasshen tsare-tsare na abin da za ta ci da kuma tsari irin na tsaro. Amma ƙasar da tafi ko'ina lalacewa ita ce ƙasar da take da yunwa na abinci da kuma rashin tsari na samar da tsaro da kuma tabbatar da aminci a cikin ƙasar. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan sura mai albarka. Insha Allah yanzu da mu shiga sura ta gaba, ita ce suratul ma'un. Allah ta'ala ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم. ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين. الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين هم يراءون. ويمنعون الماعون.
Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, ita wannan sura, suratul ma'un, sura ce ‘yar Makka a wajen waɗansu malaman, sura ce ‘yar Madina a wajen waɗansu malaman. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ayoyi ukun farko an saukar da su ne a Makka, ayoyi huɗun ƙarshe an saukar da su a garin Madina. Ina fata an fahimta. Haka waɗansu malamai suka tafi. Kenan sura ce tana daga cikin surorin da aka yi saɓani a kanta. Wasu suka ce ‘yar Makka ce, wasu suka ce ‘yar Madina ce, wasu suka ce a'a, ‘yar Makka ce, an saukar da ita ne a dab da a yi hijira. Wasu suka ce a'a, ayoyi ukun farko, tunda ayoyi bakwai take da shi, ukun farko ne aka saukar a Makka, hudun ƙarshe aka saukar a Madina. Wasu malaman kuma suka ce a tana cikin surorin da aka saukar da ita sau biyu ne, domin akwai surorin da aka saukar da su sau biyu, an yi wahayinsu a Makka, an yi a Madina. Daga ciki akwai me? Akwai suratul Fatiha. Suratul Fatiha an yi wahayinta a Makka, an yi wahayinta a Madina. Me yasa malamai suka tabbatar da haka? Shine saboda akwai dalilai da suke nuna cewa 'yar Makka ce. Da aka yi saɓanin, saboda Manzon sallama wata rana yana zaune a garin Madina, ya ba da labari cewa an buɗe wata ƙofa kuma an saukar masa da wahayin wata sura wanda surar ita kaɗai tana daidai da Alƙur'ani ma'anoninta, kaga suratul Fatiha kenan. Sannan kuma ga wata suran da aka yi ittifaƙin malamai sun tabbatar 'yar Makka ce, ita kuma ta tabbatar da saukar da wahayin suratul Fatiha, ita ce suratul Hijri, inda Allah ta'ala yake cewa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Suratul Hijri ce, kuma suratul Hijri ittifaqan daga farkon ta har ƙarshe a Makka aka saukar. To sai suka ce tunda waɗannan wancan hadisi ya inganta, ga wannan aya, to wannan ya nuna suratul Fatiha an saukar da ita sau nawa? Sau biyu. To akwai irin wannan surorin, akwai kaman mu'awwazatain, Falaki da Nasi, suratul Falaq da suratul Nas, su ma an saukar da su a Makka kuma an saukar da su a Madina. Ina fata an fahimta. To akwai ire-iren su suna nan a cikin Alƙur'ani mai girma.
To wasu malaman suka ce ita wannan sura tana daga cikin waɗannan surori da aka saukar da su sau biyu. To amma dai abu ne irin na malamai ma'abota ilimi, mukan nan haska ne mu saboda wata rana mutum zai in bai kana karatun Qur'ani din ko kana sauraron, kar ka ce ya ake hayo da ake gwara kan mutane. Shine amfanin a haska din. Duk inda ka je sai ka ji to dama akwai tuni dama malamai ma'abota ilimi, malaman masu bincike akan abin da ya shafi Qur'ani din, dama sun haska sun yi ishara da irin wannan saɓani da aka samu a tsakaninsu dangane da irin waɗannan surori da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka yasa wasu malaman suka ce kawai farkonta Makka ne, ƙarshenta kuma Madina ne. Tana da ayoyi na guda bakwai. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ya ce ara'aita allazi yukazzibu biddin, shin baka ga mutumin nan ba, koko ya kaga mutumin nan wanda ya ƙaryata tashin alƙiyama, shine addin. Ya ƙulu ta'ala zamman liman taraka huquqahu wa huquqa ibadi. Allah madaukakin sarki yana magana yana mai zargin mutumin da ya yi watsi da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. Allah ta'ala ya ce ga mutumin nan wanda ya ƙaryata hisabi, ya ƙaryata tashin alƙiyama, ai bil ba'si wal jaza'i, ya ƙaryata tashin ƙiyama da sakamako. Fala yu'minu bima ja'at bihi rusul, bai imani da abin da manzanni suka zo da shi ba. In baka san shi ba, baka gane waye shi ba, to adireshin da ake gane mutumin da ya ƙaryata tashin alƙiyama, fa zalika alladhi yad'u al-yatim, shine duk mutumin da ka gan shi yana tunkuɗe maraya, ay yadfa'uhu bi'anafin wa shiddatin, yana tunkuɗe shi da ƙarfi da tsanani. Wala yarhamuhu liqasawati qalbihi, bai tausayin maraya saboda bushewan zuciyarsa. Wa li'annahu la yarju thawaban, saboda shi din bai kaunan samun lada, wala yakhsha iqaban, kuma baya tsoron azabar Allah. Da haka ya zamo yana tunkuɗe maraya daga hakkinsa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, har yanzu yana daga cikin sifarsa mutumin da bai yadda za a tashi kiyama ba, shine bai kwaɗaitar da waninsa akan ciyar da miskinai. Duk wanda ya hana wani ya ciyar fi sabilillahi, to min babi aula annahu bi nafsihi la yut'imul miskin. To kaga wannan shi ya nuna shi a ƙashin kansa dama ba mai ciyarwa ba ne. Duk wanda wani zai ciyar da miskini ya hana shi, to kai ka san shi ma ba mai ciyarwa ba ne. To alama ce ta wanda ya karyata tashin alkiyama. Sai Allah madaukakin sarki, to waɗannan ayoyi guda uku su ne wanda wasu malaman suka ce su ne ayoyin Makka. Daga kan wannan aya fawailul lil musallin, ayoyin Madina ne. Tsananin azaba, kwari na azaba cikin wutar jahannama ta tabbata ga masu sallah. Almultazimuna li iqamati salah, mutanen da suna lizimtan tsaye da sallah, walakinnahum an salatihim sahun, sai dai su din rafkanannu ne game da sallah. Ay almudayyi'una laha, suna tozarta ita wannan sallah din. Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkanannu game da sallar su. Tarikuna liwaqtiha, suna barin lokacinta. Munfawituna li arkaniha, suna barin rukunanta yana wucewa. Wa hadha li adami ihtimamihim bi amrillahi haythu dayya'u salah, wannan ko saboda rashin ba da muhimmanci da suka yi ne ga umarnin Allah, da wannan dalilin yasa suke tozarta sallah, allati hiya ahammu ta'ati wa afdalul qurbat, wanda sallah ita ce mafi muhimmanci cikin ayyukan da'a ko mafificin abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. Wa sahawi an salah, mala ya ce rafkana game da sallah da aka faɗi a wannan aya, huwa allazi yastahiqu sahibahu adh-dhammu wal lawm, shine irin rafkana game da sallah wanda mai yin sa ya cancanci a zarge shi, a aibata shi. Wa amma sahawu fi salah, amma yin rafkanuwa a cikin sallah, fa hadha yaqa'u ma'a kulli ahadin, wannan yana samun kowa, ko liman da ya zauna ya miƙe, ko wajen miƙewa ya zauna, ko kaza yayi kaza.
Ba shi ake magana ba, ana magana ne akan mutanen da lokacin sallah zai ba za su yi ba sai lokacin da suka ga dama. Su haɗa za da la'asar, su haɗa magariba da isha, ba gaira ba dalili. Ina fata an fahimta, su ne wanda ake magana a nan. Da haka Allah ta'ala ya ce alladhina hum yura'un, kuma yana daga cikin sifan su nuna wa mutane. Wa lihadha wasafa Allahu haula'i birriya, saboda haka Allah ya sifanta waɗannan da riya wa qaswatin, da bushewar zuciya, wa adamun rahama, da rashin tausayi. Saboda me? Saboda su masu riya ne. Ay ya'maluna al'amala li ajli riya'in nas, suna aikata ayyukansu ne kawai don su nuna wa mutane. Wa yamna'una al-ma'un, sannan suna hana abu kayan aiki, aran kayan aiki in an zo neman taimako. Yamna'una ita'a shay, suna hana ba da wani abu allazi la yadurru ita'uhu ala wajhi al-ariya, wanda dan an ba da aran shi ba zai cutar da mai kayan ba. Aw hiba, ko dan an ba da kyautan shi. Kal ina'i, kamar aran kwano, waddalwi, kamar aran guga, wal fa'asi, kamar aran gatari, wa nahwi zalika, da makamantansa. Mai laifi yanzu dan ka ba da a gidanka, an ba da aran tukunya ko kwano ko guga ko gatari da za a yi sara, me zai rage maka? Ba abin da zai rage. Ba a hatsin ba ne balle ka ce ai in an ba da aran shi ba da a ci, a aiki da a yi da shi a dawo da shi. To yana daga cikin sifan mutumin da ya karyata kiyama, mai ɗabi'a irin ta riya, mai halin munafukai, shine baya iya ba da aran kayan aiki wa makwabcinsa a gida ko a gona ko a shago, baya bayarwa. Kuma ma in wani zai bayar zai hana shi. To wannan mummunan hali ne, mummunan ɗabi'a ce irin ta mutanen banza wanda Allah Maɗaukakin sarki baya son su. To wanda ya haɗa irin wannan sifa, abin da ake ishara zuwa gare shi shine na farko shi azzalumi ne, tunda yana tauye hakkin masu hakki. Ya du'ul yatim, me ya maka yaro ƙarami ka tunkuɗe shi akan hakkinsa ka cinye? Wani irin zalunci ne da bushewar zuciya irin wannan. Yanzu abin da yake faruwa da yawa kenan, idan mutum ya mutu to yaransa ƙanana sun shiga uku, kafin su yi wayo dukiyarsu an nema a rasa. Sai dai bayan sun girma ana bincike, ni da awa aka bawa, kamar wani an baka kaza a hannun da ko wani ba kai aka barwa shanu ba, wani ba kai aka barwa masara buhu kaza ba, wani ba kai aka bawa kula da gona kaza ba, wani kuɗi ba akwai kuɗi kaza a akawun ɗinka aka saka ba. Haka za ka ji ana ta kama kame, ana ta kama kame. Wani kamar lokacin mashin fa tana hannunka ne, me aka yi matsaya ma akan mashin ɗin nan? Duk in ka ji ana wannan, ai an riga an yi zalunci, zalunci ya riga ya shiga. In ba a yi zalunci a dukiyar maraya ba, duk lokacin da aka tashi tuntuɓan dukiyar maraya cewa za a yi ranan kaza ga watan kaza shine aka bani dukiya nan na maraya kaza, amma an sarrafa ta yanzu dukiyan ta zama naira kaza, ga lissafinta, to an riƙe an kiyaye dukiyar maraya. Amma an kaji ana dogon tunani ana kama kama, to zalunci ya shiga. Mu sani fa, dukiyar maraya idan kuɗi ne, idan aka baka ka je ka ajiye, to zalunci kai, zalunci ne. Kai in naka kuɗin ne ajiye shi za ka yi? Tambaya ne don Allah. Yanzu za ka ɗauki kuɗinka naira miliyan 5 ka ajiye su shekara 5 a ajiye a akawun ko a wani ko a rami a ɗaki, me za ka yi da su? Za ka juya don su ƙaru. To me yasa za a baka na maraya ka je ka tona rami ka ajiye, ko ka je ka ajiye a banki? Zalunci. Idan ba za ka iya kasuwanci da su ba, to sai a duba meye abin da aka san idan aka saya darajarsa ƙaruwa zai riƙa yi, sai a saya a ajiye. Misali, mun riga mun sani fili kullum darajar shi ƙaruwa yake yi, ba haka ba ne? Sai a dubi wani waje mai location da ake ganin gari yana ci gaba ta wajen. Nawa baban ya mutu ya bari da aka raba, an yi lissafi wannan yaron ya samu masara buhu kaza, Da kuɗi kaza da mota, to sai a tarkata da kuɗin da masaran da motan duk sai a siyar, don bayi da buƙatan ko ɗaya a cikinsu. Idan aka sayar, sai a saya masa fili a irin wannan wajen da aka tabbatar filin kullum darajar wajen ƙaruwa zai riƙa yi. Ɗawainiyarsa yau da kullum fa, sai a ware ɗan wani abu, sai a samu wani mutum mai amana ko wanda yake riƙe da shi, in ya ga zai iya, in ba zai iya ba a samu wani wanda zai iya, sai a bashi wannan dukiyar. Ga kuɗi naira miliyan 2 na maraya ne, muna kyautata maka zaton kana da amana, in ka ga za ka iya za mu baka ka yi kasuwanci da shi, amma kasuwancin da yake da ƙarancin hatsari. Ba a saka dukiyar mai rauni a kasuwancin da hatsari yake iya faɗawa kanta a ta afka duka. Shi yasa ba za ka je ka sayi dabbobi da shi ba, ba za ka je ka saka kuɗin a wani kasuwanci na intanet ba, ba za ka je ka sa kuɗin a kasuwan gwari ba, ba za ka je ka sa kuɗin a wani noma mai hatsari ba, sai dai ka sa dukiyar a harkan kasuwancin da ko da tsautsayi zai faɗo a ciki ƙaramar asara ake yi. Ina fata an fahimta. A nan da ake saka dukiyar mai rauni inda a juya masa, sai a riƙa juyawa a sanya percentage. Dama in dukiya da a ba wani ya juya, ɗayan biyu ne, ko wakala ne ko mudaraba. Wakala shine ga wannan kuɗin ka je ka yi kasuwanci da shi, duk abin da aka samu ka kawo da a sallame ka. Da haka shi ba ruwan shi da abin nan, shi ne zai je yi tallan, ya sayo kaya ya sayar, ya riƙa kawo kuɗi, ba zai cire ko kobo ba sai abin da aka ɗauka aka bashi. Kuma ko tsautsayi ya faɗa kan kuɗin ba zai biya ba, domin shi amintacce ne akan kuɗin. Ko kuma a yi mudaraba. Me mudaraba? Shine kai ka iya sana'a iri kaza, mu kuma yanzu ga dukiya na wani maraya ne mai rauni ko wani yaro, za mu baka ka je ka yi wannan harkan kasuwancin da kuɗin nan. Duk abin da aka samu, ko mu ce duk abin da ya faru da dukiyan, kana da kaso kaza, muna da kaso kaza. Ga miliyan 2, duk sati ko duk wata za a zo a zauna a yi lissafi ko shekara. Duk abin da aka ci na riba, kana da kashi 40, muna da kashi 60, ko kana da kashi 50, mai dukiya na da kashi 50, ko kana da kashi 60, mai dukiya na da kashi 40. Duk yadda aka yi yarjejeniya aka yi matsaya, amma dai ba za a yi matsayin da za a cuci yaron ba, don saboda kada tun da dukiyar na maraya ne, kuna so ku taimaki wanda za ku ba shi kuɗin, sai ku karya marayan. Sai a ce ga miliyan 1 ka je ka juya, duk abin da aka samu, aka zo aka yi lissafi abin da aka samu, kai ka ɗauki kashi 7 ka ba wa maraya kashi 3. Kai in kuɗinka ne za ka yadda ai haka? Ai in ba a yi 50-50 ba, to ya kamata mai kuɗi ya ɗauki kashi 60, mai juyawa ya ɗauki kashi 40, tunda duk ɗawainiyan a cikin dukiyan da a yi. Shi da yake juya kuɗin ba ruwan shi da kuɗin mota, a cikin kuɗin da a cire kuɗin mota da duk wani zirga-zirga. To kaga babu dalilin. Ina fata an gane. Da haka sai a yi percentage yadda zai zama ba a cuci marayan ba, sai ya je ya riƙa juyawa. Duk bayan lokacin da aka yi alƙawari za a riƙa zuwa ana lissafi, in lokacin yayi sai a zo a yi lissafi, ya zo ya ba da bayani dalla dalla, ba a dunkule ba, dalla dalla. Eh, ranan kaza ga watan kaza na sayo kaya na kuɗi kaza, a kaza kaza aka sayo kayan, ga yadda aka sayar da shi. Ranan kaza ga watan kaza an sayo kaya na kaza, an sayar da shi kaza, duk a gama lissafi. Yanzu nawa kenan aka samu duka? An samu riban 500,000. To shikenan, dama alƙawarinmu shine kana da rabi, muna da rabi.
Ka ɗauki 250,000, 250,000 na maraya. To idan aka faɗi kuma ba, ai dama wata rana yawmun laka ne wa yawmun alaika. To ran da aka faɗi ya za a yi? Idan faɗuwa ya shiga, faɗuwa ya shafi dukiyar ne, bai shafi mai wahala a kai ba. Shi asaran da ya yi shine shi ma wahalan da yake yi ya rasa. Da ya kamata a yi ɗawainiyar da ya yi yanzu a ce shi ma an biya shi, haka ne? To yanzu ba shi ma ya rasa wannan kuɗin da za a biya shi, shi kuma mai dukiya ya rasa wani ɓangare na kuɗinsa. Haka ake mudaraba. Ina fata an fahimta. Wannan duka nau'ika ne na ciniki wanda musulunci ya zo da su. Amma wanda ake yin wasu da ga an ce ga miliyan 1 an baka ka je ka juya, duk sati ya kawo 10,000, wannan ya saba wa shari'a. Ai yau in ya ci riba wani satin ba zai ci ba. To ya za a sa shi ya biya abin da bai samu ba? Musulunci kuma ya ce la darara wa la dirara. Ka'ida ta mu'amalan kasu na mu'amala a musulunci, ba cuta ba cutarwa. Ina fata an fahimta. To maraya yana daga cikin cin dukiyarsa a ajiye dukiyan bayan an san darajanta na faɗuwa, ya zama ba a juya ta. Wannan an tauye hakkin maraya. Balle kuma wanda zai riƙa wafkan dukiyan, ko kuma gona aka bar masa, ka yi ta noma gonan baka biyan shi kuɗin haya don kana gadaran yaro ne. Da haka duk wanda akwai gonan maraya a hannunsa, in zai noma sai ya samu masana sanin darajar kuɗin hayan gona, su yi wa gonan kuɗi nawa da ya kamata za a riƙa biyan hayan gonan nan a shekara, sai ya riƙa biya. Eh, kar ya ce tunda ai mu ma ƴan uwa ne, da haka kaza zan biya. A'a, ai mai hakkin bai da ikon yin magana, da haka ba dalilin da zaka cuce shi, baka ƙara masa ba, za ka rage masa ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye su, kuma ba wanda yake kiyaye wannan sai wanda yadda za a tashi kiyama. Amma wanda ya karyata alkiyama, to shi bai ɗauki wannan damuwa ba. Sai kaga an bar mota, an bar dabbobi, an bar gonaki, an bar abubuwa, wasu suna ta amfana da shi. Wani ma ya ɗauki kuɗin ya yi ta kasuwanci da su, ya yi ta noma da su ko a jikinsa, to ya ci wuta balbal. Allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci ba bisa hakki ba, ba komai suke ci a cikinsu ba, wuta ne, kuma sai sun shiga wutan sa'ira, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mu kiyaye. Yana cikin masifan da ta shiga cikin al'umma a yau, ba a raba gado, ba a son raban gado. Idan uba ya mutu a gida, manyan yayo sai su mamaye gonaki da dukiya, wai ai ya ƙananun a hannunsu suke. To wannan zalunci ne, sun ci wuta balbal. A ƙi raba gonaki, yaro har ya taso yana son noma, sai da a ce masa bari a san maka nan. Su manyan sun yi banga-banga a wurare masu manya-manyan gonakin masu kyau. To a sun zama cikakkun azzalamai, sun ci wutan jahannama. Daga ran da mai gonan ya faɗi ya mutu, haramun ne wani ya noma gonan, sai kowa ya san hakkinsa a gonan. Kowa sai an raba gona, kowa ya san ina ne iyakan nashi. In kana so ka noma ya wuce naka, akwai wanda ba zai iya noma nashi ba, yaro ne ƙarami, to sai a nemi masana waje su yi wajen haya, zai kai nawa, zai kai kaza, to sai ka sa masa kuɗin haya sai ka noma. Amma kawai ka kama noma gona don kai yana gadaran na babanka ne, ai ba naka ba ne kai kaɗai, kowa na da hakki a cikin sauran ƴan uwanka. To har kuɗin ma da abubuwa da ake bari haka, da ga mutane suna ta abu na yau, ya ce to tunda an bar masara yanzu zan ɗebi masaran kafin a zo rabon gado. Ka ji wani wayo fa, takin ne zan yi noma da shi, shanun zan yi huɗa da garman don ɗebi shanun in yi riƙa aiki da su. Sai ka biya kuɗin haya. Duk aikin da za su suka yi suke yi, an yi kuɗin, sun yi aikin wuni kaza, nawa ya kamata, kaza ne a biya, ya shiga cikin hakkin magada. Duk waɗannan abubuwan so da yawa ana wasa da su.
Har ma wanda ya magana a raba gadon a cewa yana so ya ɗaga hankali ya raba zumunta. Ya wanda ya ce a yi abu dokan Allah da a ce shine kuma yake so ya kare dokan Allah. Wani irin zaluncin magana ce wannan? Ƙin rabon gado shine zalunci, kuma shi yake kawo rabuwan kai. Shine sai ka ji an ce ai wani ya je ya kashe ɗan uwansa. In ba fulatani ne, an mutu an bar musu shanu, yayin sun ƙi raba, he ya faki babban yayan da yake riƙe da shanun, sai ka ji ana cewa ai wani ya kashe yayansa. Baya faruwa ne? Saboda ya zalunce shi, shi kuma babu imani, ga jahilci ga rashin imani. Da haka yana ganin mafita akan zaluncin da ake masa kawai shine buge mai zaluntar nashi ya kashe shi. Shi tunaninsa shine mafita. Da haka zaluncin wan ya sa ƙanin ya zama mai ya aikata shi ma wani kaba'ir ɗin. Dukkan sun zama masu laifi a wajen Allah. In ɗan kasuwa ne, manyan yayin su kame shagunan su riƙa juya jarin. Don me sauran yaran ba za su riƙa azzalumai ba? Ta ina da su yi zumunci da su? Ƴan uwanku mata da suke gidan aure, wata tana fama da wahala a gidan mijinta, ga dukiyar da ubanta ya mutu ya bari an ƙyara ba a bata hakkinta. Kuma haka a ce wai shine zumunta. Wani irin zumunci ne wannan? Yara ya gane yaran. Kana zaluntar mutum kuma kana cewa kana masa zumunci. Don haka abin da yake tabbatar da zumunci shine idan mamaci ya mutu, duk wanda aka san yana da hakki a kai a kira shi a zo a yi rabon gado, kowa a bashi hakkinsa. In aka ba wa kowa hakkinsa, kaga magana ya ƙare. Ba wanda zai riƙa kallon wani yana ganin ga wani azzalumi can yana tafiya yana ta masa muguwar addu'a saboda ya hana shi hakkinsa. Wata matan da aka samu tana nan a gidan mijinta, abin da za su ci mijin talaka ne ko kuma mawadaci ne amma baya ba su abin da za su ci. Ga jinya na damunta, ga yaranta babu kuɗin makaranta, ba sana'a, ba kaza ba kaza, kuma gashi ubanta ya bar gonaki da filaye da gida, wani ya bar dabbobi, wani ya bar shaguna, wani ya bar tarin dukiya, amma an kyara ba a bata hakkinta saboda zalunci. Da haka waɗannan abubuwan mu gyara cikin gida, manya a cikin gida, girman hakkin ya fi nauyi a kansu. A matsayinka na babba a gida, mahaifinku na rasuwa, ka tattara ƙannanka su zo, kowa da mazansu da matansu, ka bibiyi alƙalman abin da mahaifinku ya bari, su zo ka zayyana musu gaskiya, mahaifinmu ya rasu ya bar abu kaza, da haka dukkanmu muna da hakki a kai, ba wani bambanci tsakanin babba da ƙarami, sai dai kawai tsakanin mace da namiji. Da haka yadda nake akan dukiyan nan, haka yaron can da aka haife shi sati ɗaya da ya wuce, sati ɗaya kafin rasuwar mahaifinmu, haka shi ma hakkinsa yake, ban fi shi komai ba akai. Don haka da mu nemi malamai su zo mu musu bayani abin da ya bari da waɗanda aka bari da kuma don mu ji menene ka san kowa. Shikenan magana ya ƙare. Ya rasu bayan kwana 3 ko sati ɗaya, an haɗa alƙalman abubuwa, a zauna a raba, kowa ya san matsayinsa. Shikenan daga nan sai ga ana zumunci da juna, ba wanda yake kallon wani a matsayin azzalumi. Amma mutum yana ganin ka riƙe masa dukiya ka ce wai akwai wani mutunci tsakaninku da shi, ai ba zai yi ba, ai yaudaran kanka kake yi. Shi yasa ya kaji mutum yana cewa wai ƙannansa shi yake ciyar da su, ba sa jin magana. Ta ina za su ji magana? Ka talauta su da gangan. Ga gonakin ubansu ya mutu ya bari ka riƙe, har kana iya ba mu wasu aro. Kai ka ji wani ganganci ba. Mutum ya yi gwaninta da abin da ba nashi ba, ka ba mu wani aron gona don abokinka ne ko wani naka. Gonan marayu ba a raba an ba wa kowa hakkinsa ba. Wani irin zalunci ne wannan? To sifa daga cikin sifofin mutanen da ba su yarda za a tashi alƙiyama ba, akwai tunkuɗe maraya daga hakkinsa. Sannan daga cikin sifansu akwai tunkuɗe maraya su hana a taimake shi. Ba sa so su ji za a taimaki maraya.
Idan aka zo ana gidauniyar marayu, sai ce mu muna da yaran nan suna buƙatar mu taimake su. Ko kuma kai wannan marayan ma ai shi ɗan gata ne, ai yana gidan wane ko kaza ko kaza, maganganu ba kuma zai bayar ɗin ba, sannan kuma yana faɗan kalman da zai hana wasu su bayar. Allah ya saka wa Sheikh Abdullahi Bala Lau da alkhairi, Allah ya kare shi ya ƙara masa sabati. Duk lokacin da ya tafi umara, idan dai yi tsaraba sayayyan sutura wa 'ya'yansa, to irin kayan da yake saya wa 'ya'yansa irin sa yake sayowa wa kwamitin marayu, baya bambantawa. Wata rana wasu daga cikin malamai da suke tare da shi sai suke ba shi shawari, suka ce shugaba, irin waɗannan kaya da kake siyowa masu matuƙar tsada, yakan siyo jallabiyoyi masu tsada na yara irin wanda yake siya ma 'ya'yansa, tunda shi mawadaci ne, babban mai kuɗi ne. To in dai ya siyo ai zama irin sa yake siyowa ya zai raba wa marayu. Sai suka ce to da kai wannan, tunda marayun nan suna da yawa, me zai hana ka sai wanda ba su kai waɗannan ba? Tunda kuɗin guda ɗaya na wannan zai iya sayan guda 10 na wasu kalolin da ba su ba, kuma yara za su saka su yi ado da shi. Kuma irin wanda za ka sayan ma yaran da yawan su wasu lokacin iyayensu suna raye ba su saya musu irinsu ba. Sai ya ce musu ba zai iya ba. Ya ce ba zai samu nutsuwa ba ya saya wa 'ya'yansa kaya iri kaza kuma ya saya wa maraya wanda bai kai shi ba. Ya ce gara in zan iya ƙara yawan kayan in ƙara, amma dai ba zan iya bambanta 'ya'yana da yara marayu ba don kawai su sun rasa iyayensu. Haka ake so. Amma wani sai ka ga maraya a gidansa yake, ɗan ɗan uwansa ne, kunya ta sa ya ɗauke shi. Da haka in ya tashi yin kayan sallah na 'ya'yansa daban, na marayan daban. In zai saka su a makaranta, makarantar 'ya'yan shi daban, na marayun daban. Yana da hali da wadata, ba zai iya ɗebe musu kewar rashin mahaifinsu ba. To sifa ce mummuna mutum ya zamo yana tunkuɗe maraya daga kan hakkinsa. Malam ya ce a cikin wannan sura akwai alhathu ala ikramil yatimi, akwai kwaɗaitarwa akan girmama maraya, wal masakin da miskinai. Manzon sallama yana ganin darajar miskinai, yakan jawo su kusa da shi cewa ya Allah, ka raya ni miskini, ka tayar da ni ka raya ni tare da miskinai, kuma ka tayar da ni tare da miskinai. Don haka talauci ba abin kunya ba ne, ba kuma ƙasƙanci ba ne. Kuma duk mai kuɗin da yake son alkhairi ya riƙa zuwa gare shi, to ya riƙa jawo miskinai kusa da shi. Duk mai kuɗin da baya ƙaunan alkhairi, baya son rahamar Allah a gare shi, to ya nesa da talaka, ya sanya shamaki mai ƙarfi mai nisa tsakanin shi da talakawa, suna can yana can. To duk masibar da ta shi zuwa masa da ƙarfi za ta zo masa shi ma, domin abin da yake taƙaita ƙarfin musiban shi baya neman sa. Dama taimakon miskinai da zama tare da su da taimaka musu da yi musu sadakoki shine yake sauƙaƙa maka musiba. To tunda baka so sai ka kore su, to nan ko za ka ga bala'i. Allah ta'ala ya kare mu. Malam ya ce wa tahdhiri ala zalika, da kwadaitarwa akan haka, wa mura'ati salah, sai kiyaye sallah, wal muhafazati alaiha, da ba da kula akan ta, Wa alal ikhlasi fiha, da kuma tsarkake niyya cikin sallah din, wa fi jami'il a'mali, da kuma dukkanin ayyuka. Wal hathu ala fi'il ma'rufi, sannan suran ta kwadaitar da mu akan aikata ayyuka masu kyau. Wa bazil amwali al khafifa, da kuma baza dukiya wacce take ba mai nauyi ba, ka bari kowa ya amfana. Mala ya ce ka ariyatul ina'i, kamar ba da aran kwano, littafi, wa nahwu zalika, da makamancin su. Da anna Allah dhamma man lam yaf'al zalika, domin Allah ya zargi wanda baya aikata hakan da laifi mai girma. Allah ta'ala ya ce wa yamna'una al-ma'un, suna hana kayan aiki, ba sa ba da aransa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bisawab. Mala ya ce Allah dai shine mafi sanin abin da yake shine daidai. Dan haka wannan sura ta suratul ma'un akwai gargaɗi da jan kunne game da mutumin da baya tausayin maraya, da mutumin da yake cin hakkin maraya, da mutumin da yake riƙe hakkin maraya, da mutumin da baya ba da taimako, da mutumin da baya tausayin miskinai, da mutumin da bai taimakon su, da mutumin da baya iya ba da aron kayan aiki, bal shi yake sa wa matansa.